لقد طلع الهلال هلال طه، فيا بشرى وواها ثم واها. لقد طلع الهلال هلال طه، فيا بشرى وواها ثم واها. أبجله أهنئه وحتم على الشعراء كذا أحباب طه. ربيع فيه مولد من تسامى على الأكوان وهي به تباهى، فنور كون الأكوان منه فهو أصل لذا أمسى أباها. لذا حق الهناء لبنت وهب متى حملت به نالت مناها. متى حملت به رسل أتتا تبشرها وكم ملك أتاها. كذا برهام نجل الحاج هذا يهنئها خصوصا لو رآها.
الله الله،
بمولده أرجي نيل فتح وأشرب ماء سر بل مياها.
لا إله إلا الله.
بمولده أرجي نيل فتح وأشرب ماء سر بل مياها. بمولده أرجي كل خير أصير به لأقراني ذكاها. صلاة الله يتبعها سلام على آل وصحب بعد طه. إن ختم الأنبياء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فاق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda cikin baiwar shi da ikon shi da rahamar shi da kyautar shi mara iyaka ya sake haɗa mu a wannan lokaci mai albarka, a wannan halka mai albarka wadda muka haɗu don mu yi wa juna murna da watan maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A wannan halka murnata da nake wa ‘yan uwa nake wa kaina shine na zo mana da tsaraba, duk da dai bida'atu hibbin la tusawi qulamatan ataka biha yabgil jawaiza wal jada. Dangane da ni, tsaraban da na zo da ita shine in ɗau baitocin Shehu radiyallahu ta'ala anhu in fassara. Dangane da ni bai isa ba, amma kuma dangane da shi Shehu radiyallahu anhu da ya yi wa watan maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam maraba da malale, to a ɗau lafuzzan Shehu radiyallahu anhu a yabi wannan watan a yi maraba da shi ya fi a ɗau lafuzzan kowa a yi maraba da shi. Wannan ta sanya murnan maulidi na, barka da watan maulidi da zan wa ‘yan uwa, Shine baitocin Shehu radiyallahu ta'ala anhu na cikin Jami'u Jawami'id Dawawin. Zan ɗauka in fasarta gwargwadon abin da na fahimta, ba gwargwadon yadda Shehu radiyallahu anhu yake nufi ba. Yadda Shehu radiyallahu anhu yake nufi wannan kam sai shi, gwargwadon ɗan abin da na fahimta. Sau da haka za a iya iske kusakurai da yawa don ni ma'abucinsu ne, za a iske rashin ganewa da yawa don ni mara ganewa ne. Muna fatan Allah ya mu'amalance mu da abin da muka fassara don shi, shine soyayya kawai. Baya ga haka, ina so in yi wani bushara wa 'yan uwa, ko da yake ba wata bushara ba ce, cewa bana maulidanmu gabaki ɗaya, ma'ana duk maulidin da zan halarta ni, wanda kuma zai zama na zan yi magana, to in dai ba masu maulidin suka hassashe mini maudu'i ba, suka ce za a yi magana akan maudu'i kaza, to maulidina bana gaba ɗaya zai zama fasarar diwanin Shehu radiyallahu anhu. Zan fara in Allah ya yarda daga Abal Kalbu, bakin abin da na gane. Idan an gayyace ni maulidi yau, misali na ɗauko baitukan Abal Kalbu na Taisirul Wusuli harful alif, na fasarta baiti uku misali, lokaci ya ƙare. Gobe in wani gari suka gayyace ni naje, zan ɗora daga baiti na huɗu ne in ci gaba. Da haka kafin watan maulidi ya wuce sai mu ga me za mu iya samu na fasarar diwanin Shehu radiyallahu anhu. Dalilai suna da yawa cikin haka. Na farko, zai zama ‘yan uwa sun yi talakin diwanin Shehu radiyallahu anhu, sun kuma ji me Shehu yake faɗa, yadda ‘yan uwa samari matasa suke ta ɗaukar diwani suna rerawa cikin shauƙi da ƙauna da bege, jazba na kwasan su don ma ba su san me Shehu ya faɗa a ciki ba. To a waɗannan ranaku na maulidi za mu iya ɗan kusato da ma'anoni, kusato da ma'anonin, ba bayyana ma'anonin ba, kusato da su ga 'yan uwa. Na ɗaya kenan. Na biyu, ni ya zama hidimata ga janabin diwanin Shehu radiyallahu ta'ala anhu abin da zan iya yi. Idan na ce zan zauna in sa karatun diwani, abu ne da zai wahala saboda yanayin zuruf da lokuta. Amma wurin maulidi, tun da za a yi ta halarta, sai zamana insha Allah an yi amfani da wannan manabir ɗin na maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an isu zuwa ga wannan hidimar da ake sanyi. Na uku, idan muka zauna maulidin manzan Allah muka ɗauko diwanin Shehu radiyallahu anhu muka karanta muka fassara, to ya zamana an ba da labarin manzan Allah, an yi muhadara a wurin maulidin manzan Allah da garanti, ba da shakku ba. Dan yanzu duk wani abu da wani zai zo ya faɗa, ƙila shakku ne, ƙila akwai kusakurai, ƙila ma'anan ba haka take, amma wannan an tace, an gyara, an wato an sirfe, an bakace, an wanke, an niƙa, an tankaɗe, an ba mu garin. Shine diwanin Shehu radiyallahu. Duk abin da zaka wani zai faɗa cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Shehu ya faɗa. Saboda haka ba abin da ya rage kawai mu ɗau wannan maganganun na Shehu mu dawo da su cikin yaren da za mu iya ganewa. Shine ƙwalƙoluwar muhadarar maulidi wadda ta fita kowace. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko bayan watan maulidi ya wuce, za mu diba wani santa inda ya dace a cikin garin Abuja, sai mu sanya da sunan makarantar diwani. In Allah ya yarda, a mutane musamman 'yan uwa mazauna Abuja, ina so su ƙara taya ni dubawa wani guri ne ya dace inda za mu sa wannan, wata zawiya daga cikin manyan zawuyoyinmu na Abuja ya dace inda za mu sa wannan karatun na diwani da sunan makarantar diwani, wanda in Allah ya sa ina gari ban yi tafiye-tafiye ba, to duk sati ko duk a sati kwana biyu, mu ware kwana biyu duk a sati a zauna kawai a yi karatun diwani a fassara. Wato kenan idan muka tsaya a watan maulidi inda muka tsaya, to a makarantar diwani da za mu sa a cikin garin Abuja, a cikin wata zawiya daga cikin zawiyoyi, ko ba laifi gurin ya zama biyu. Misali, duk Litinin za a je zawiya kaza a yi, duk Alhamis za a je zawiya kaza a yi, sai zama makarantar diwanin tana da reshe guda biyu a cikin Abuja. So ina roƙo musamman mutanen Abuja ku taya ni duba wannan, ina ne santar da ta dace, ina ne yafi dacewa mu sanya waɗannan makarantu guda biyu, da kuma shawaran 'yan uwa dai ina so a samu 'yan uwa masoyan Shehu radiyallahu anhu musamman mazauna Abuja waɗanda za su yi ƙoƙarin sama mana wannan makaranta mai albarka wadda za mu ci gaba da bibiyan diwanin Shehu radiyallahu ta'ala anhu, muna hidima wa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan diwanin.
Wannan shi ne a gurguje abin da zan faɗa. A wannan kasida da muka buɗe wannan halkan tamu da ita, ita ce kasidar da nake so zan ɗan karanta in ɗan fassara bakin gwargwadon abin da na fahimta. Shehu radiyallahu anhu yana cewa: laqad tala al-hilalu hilalu taha faya bushra wa wahan thumma waha urahibuhu wa hanni'uhu wa hatimun ala shu'ara kadha ahbabi taha rabi'un fihi mawlidu man tasama ala al-akwani wa hiya bihi tabaha لذا حق الهناء لبنت وهب متى حملت ومزفرت هباها متى حملت به رسل أتوها تبشرها كذا الأملاك جاها كذا برهام نجل الهاج هذا يهنئها خصوصا لو رآها بمولده أرجي كل فاتح بمولده أرجي نيل فتح وأشرب ماء سر بل مياها بمولده أرجي كل خير أصير به لأقراني ذكاها صلاة الله يتبعها سلام وآل ثم صحب وطاها حق قدره ومقداره العظيم. Waɗanda suka ji na karanta wannan za su ji akwai bambanci da kasidan da muka sa a wasu wurare, kamar wajen inda baiti na biyu ke cewa urahibuhu, Malam Salisu Mai Diwani Jos ya karanta da ubajjiluhu. Sannan can wajen inda yake cewa mata hamalat wa muzzafirat habaha, ya karanta da mata hamalat bihi nalat munaha. Da kuma nan baitin ƙarshe da yake cewa alin thumma sahabin nahwa taha, ya karanta da wa alin thumma sahabin ba'da taha. Waɗannan karantawan shi ya fi inganci akan wannan wadda na karanta yanzu. Amma abin da yasa na karanta shi da yadda na karanta, saboda nuskan da ke hannuna Jam'u Jawami'id Dawawi wancan bugun na farko a haka aka buga shi. Sannan akwai waɗanda suke da PDF za su ga shi ma in dai wancan na farkon ne to a haka. So an samu al-akhta al-imla'iyya, wanda kuma ina ga da aka tashi bugawa bugo na gaba an ɗan gyara wasu guraren, shi ya sanya muka ji karatun shi. Saboda haka zan fassara da riwayar waccan ta shi Sheikh Salisu Mai Diwani Jos, Allah ya ƙara masa lafiya, ba da wannan riwayan da na karanta ba yanzu, zan fassarta ta da wannan. Shehu radiyallahu anhu yake cewa laqad tala al-hilalu, haƙiƙa wannan watan nan da duk al'umma suka daɗe suna jira, to fa ɗala'a gashi ya huɗu, ya bayyana, wata ya tsaya. Jama'a, wannan watan ya tsaya, kamar yana shela, wannan watan ya tsaya. Kamar an tambaye shi wani wata ne wannan, sai ce ai hilalu taha nake nufi. Kai a duniya akwai watan da ake zaman dakon jira kamar watan manzan Allah ne? Ai babu. Ai tun da ka ji na ce alhilalu na yi ta'arifin shi da ma'arifa, na karanta shi mu'arraba munakkar ba, ka san wanne nake nufi ai. Amma dai dan a ƙara fito da abun ƙarara ina faɗa maka hilalu taha shine hilalin jinjirin watan nan wanda shine watan Annabi Muhammadu. Sunan taha malamai sun yi ta maganganu akan ma'anan shi, wasu na cewa tarhim ne na tahir, tsarkakakke, wasu kace a kawai haka ya zo da ma'anan shi taha taha kawai, haka Allah ya ambata Alqur'ani, ba a san menene ma'anan ba, sunan shi dai taha. Wasu kace a'a, abbreviation ne na sunaye guda biyu, ya tahiru ya hadi. Taha tana ma'anan tahir, ha'un tana ma'anan hadi, ya tsarkakakke ya mai shiyarwa. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Saboda haka dai ala ayyi halin dai, ko ma menene ma'anan sunan an san me sunan, ko ma me ma'anan sunan, ko an yi saɓani akan ma'anar sunan, to ba ya saɓani akan mai sunan na asali ba, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine Taha. Sai ce to watan Annabi Muhammadu, wannan watan da duk al'ummar musulmin duniya suke dako, jama'a ku taho ya tsaya. Gashi nan na gan shi, kamar yana nunawa kenan, gashi na gan shi. Ka san mutane musamman a ƙauye in an haɗu a gurin neman watan azumi ko na sallah, wanda ya fara gani zai gashi na gani, ga watan, ga watan. To haka Shehu radiyallahu, me hakan yake nufi? Shehu radiyallahu anhu idan aka taru ana neman watan manzala, shi yake fara gani.
Me yake nufi? Wato ya fi ba da ihtimamin shi cikin al'umma fiye da kowa akan watan manzan Allah. Shi yasa yake fara ganin shi. Kamar nan ai da ji duk wanda an taru ana neman wata, wanda kaji ya ce la gashi gashi, shi ya fara gani, shi ya fara gani. Ta iya yiwuwa dalili yadda ya sa mutum yake fara gani wata baiwa ce da Allah yake ɓance shi a cikin dubban da suka tashi suna nema. Shi Ibrahim da ya fara ganin watan shi Annabi Muhammadu baiwa ce dan zaɓin Allah. Ta iya yiwuwa ƙwarin ganin mai dubawan fiye da kowa yasa ya fara gani. To shi Ibrahim ƙwarin ganin shi cikin Annabi Muhammadu, ma'ana ganin shi gaba ɗaya kuma cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta iya yiwuwa damuwar mai neman da watan shi ya sanya ya riga kowa gani. Shi Ibrahim ma'anan shi ya fi kowa damuwa da watan Annabi Muhammadu. Ala ayi halin dai kaman yana kiran mutane ne lokacin da ba su ga watan bai ce ni na gani. Wannan wata kake magana? Shehu radiyallahu anhu watan Annabi Muhammadu. Laqad tala al-hilalu, haƙiƙa wannan watan ya tsaya, gashi na gan shi ya hudo. Wannan wata kake nufi? Hilalu taha. Idan aka ga wata me ake yi shine ai shewa, ai asalin sunan hilalu din kenan. Wannan shewar da ake yi in an ga wata, shin wannan shewar dan bakin ciki ake yin ta ko dan farin ciki? Ai dan farin ciki ake. Duk in kaga wata an ga wata ana shewa to dan farin ciki ne, saboda duk watan da kaga ana neman shi da aka gan shi an yi shewa, to akwai wani abu muhimmi da ake jira ba zai yi ba sai an ga wannan watan. To da an ga wannan watan za a yi murna da wannan watan, saboda wannan muhimmin abin da ba zai yi ba sai a watan ya samu, sai ake yin wannan shewar dan an ga wata. An gane? To sai Shehu radiyallahu anhu ce to ni din ma ku tsaya ku ji, wannan watan da aka gani ana shewa, to wannan shewar ta farin ciki ce, to ina kowa albishir ga watan da ake shewa a cikin shi. Faya bushra, albishir ga kowa. Wa wahan thumma waha, shi wahan suna ne na fi'ili. Mun san dama akwai asma'ul af'ali a larabci, waɗanda akwai murtajala, akwai manqula, akwai maƙiyasiyya, ko akwai murtajala wadda dama an sanya su haka ne, akwai wanda manqula asali ba dan wannan ba ne, kaman jar wa majrur, kaman zuruf, zarf makani ko zamani misali, sai a mai da shi ismu fi'ilin. Misali a ce alaika, alaika, a ce kaga alaika ma'ana ilzam nafsaka, ilzam alaik, ya ayyuhal ladzina amanu alaykum anfusakum, ilzamu anfusakum. Kaga wannan jar wa majrur ne, amma ya zo da ma'anan ismu fi'ilin, kuma ismu fi'il amrin ne. Kaman amamaka, kaga wannan shi ma zarf ne, amma sai zo da ma'anan ismu fi'il amrin. Ko makanaka zarf ne, amma sai zo da ismu fi'il amrin, ai makanaka shi ma ismu fi'il amrin ne, ai uthbut, tsaya a nan inda kake, ko? To misalin irin wannan. Akwai kuma irin waɗanda suke ƙiyasiyya ne, waɗanda ana cire su ne daga fi'ili sulasi, sai a ce hadari hadari, ko sai a ce daraki, ko ire-iren waɗannan waɗanda ana ciran su ne daga fi'ili sulasi, sai a sanya su a matsayin fa'ali, a wazanin fa'ali, waɗanda ana ce musu ƙiyasiyya. Wannan ƙiyasi ne, wannan ba sama'i ba ne ba, ana ɗora su akan ƙa'ida, wata ƙa'ida mundabita. So wahan ismu fi'il mudari'in ne shi kuma, ma'ana ata'ajjab, ina sha'awa, ina mamaki, wato abin mamaki ko abin burgewa. Saboda haka sai ce fa ya bushra, wannan wata da ya zo wata ne na albishir. Jama'a albishirin mu, ay alhamdulillah, albishirin mu, albishirin mu, muna murna, muna jin daɗi, watan burgewa, watan sha'awa ya tsaya, shine wahan summa waha. Abin mamaki, abin sha'awa ga watan, abin sha'awa ga watan, abin mamaki gashi ne shi din abin mamaki ya tsaya. Wahan summa waha, fi'ilu ismi, ismu fi'ili mudari'in ko shine ata'ajjab, wahan thumma waha. Urahibuhu, ina yi masa maraba a wannan riwayar da take cikin nuskan da ke hannuna. A riwayar da malam ya karanta mana da fari shine ya ce ubajjiluhu, ina girmama shi, uhanni'uhu, ina taya shi murna, shi kanshi watan da ya zama Allah ya zaɓe shi ya kawo Annabi Muhammad a cikin shi, to shi ma watan ina taya shi murna, shi kanshi watan, ba wai mu tukunna, shi ma watan ina taya shi murna. Dan me? Saboda an haifi Annabi Muhammad a cikin shi sallallahu alaihi wasallam. Wa hatmun, ai ya zama dole ala shu'ara, ga dukkanin wani mawaƙi yayi waƙar yaban wannan watan, dole ne.
In dai mawaƙi ya amsa sunan shi mawaƙi, ya ce kai ba mawaƙi ba, akwai masoyan manzo Allah wanda su ba ma su iya waƙa ba. Shine ce kaza a hababi taha, ya ce kai har dukkan masoyan Annabi Muhammadu ko baka iya waƙa ba, kai a zube ka taya wannan watan murna, kai hafi maulud. Yan uwa dai mun gani yadda da watan Rabi Awwal ya taho, tun ya rage kwana ɗaya ko biyu zai kama, za ga ana ta shirya stickers, ana shirya kalmomi masu kyau, ana yin status da kalmomi masu kyau, ana taya wata murna. Wannan amsa kiran Shehu ne radiyallahu anhu. Cai shi shauta wannan abu ai dole ne ma in kai mawaki ne kai amfani da baitocinka ka yi wa watan maulidi murnan zuwa. Idan ma kai ba mawaki ba ne amma masoyan annabi ne, kai amfani da irin usulubin da ka iya na taya mutane da taya murna watan shi akan kanshi, ka taya shi murna, sannan al'ummar musulmi ka taya su murna da watan manzon Allah. Rabi'un, watan nan wanda shine watan damana, watan kaka, wato rabi', asalin rabi' shine lokacin da ake samun amfanin gona, shine damana ko kaka. Yace to wannan watan na rabi' fihi, a cikin shi ne maulidu man tasama alal akwani, a cikin shi aka haifi lokacin haihuwar wanda ya fi dukkan kasantattu, ya bisbista, ya hawa, ya kere, ya wuce dukkan halittu kasantattu. To a cikin wannan watan aka haife shi. Ashe shi ma watan zai fi dukkan watanni, watan Rabi Awwal. Yace to Rabi'un, wannan watan na Rabi'ul Awwali shine maulidu man tasama alal akwani fihi, a cikin shi ne haihuwar lokacin haihuwar wanda ya fi dukkan kasantattu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a cikin Rabi'ul Awwal aka same shi. Wahaya bihi tabaha, kai bari ka ji kasantattun ma da Annabi Muhammadu suke yin gori. Ma'anan gori shine lokacin da zaka wa wani gorin wani abu dan shi baya da shi ne, ko wanda ya rasa wani abu sai ka goranta, amma kana da shi ina da shi zaka mun gori. To dan adam da Annabi Muhammad ya zo cikin kasantattu, sai kasantattu suka zama suna da wani darajar da za su iya gori da shi. Ya zo cikin mutane, sai mutane suka zama suna da wani abun gori wa sauran halittun da ba mutane ba. Saboda idan aka ce aljannu, to a cikin aljannu akwai Annabi Muhammadu ne? Babu. To mu ma aljannu gori a cikin ku ba kaman a cikin ku ba Annabi Muhammadu, su su faɗa mana wani wanda suke da shi da za su mana gori. Idan muka je duniyar mala'iku, mu mutane za mu mala'iku gori, a cikin mu akwai Annabi Muhammadu, ku a cikin ku da za ku mana gori? Idan suka ce ai za mu muku gori da Jibrilu, sai mu ce bi hazalla Jibrilul aminu muwazzafan wa mustakhdaman fi sha'ani manja. Yace ai annabi shi Jibrilun da kuke faɗa, oke Jibrilu, mala'iku kun kure gudun ku da Jibrilu, eh mun kure gudun mu da Jibrilu, to bari mu muku gori da Annabi Muhammadu, sai mu muƙaranan an Jibrilun da Annabi Muhammadu. Ka san waye Jibrilun? Nan fa ya zo Madina yana nema a ɗauke shi aiki, ya zo application, ya kawo application ɗin, shine biha a Madinar Annabi Muhammadu zalla Jibrilul amin. Wannan Jibrilun amintaccen Allah ya zo ya zaman dirshan muwazzafan, yana nema a ɗauke shi aiki, yana nema a ɗauke shi aiki. Wa mustakhdaman, yana neman ya zama hadimi, ya zama aka mayar da shi mustakhdaman, abin hidimtarwa, muwazzafan, abin sawa aiki. Jibrilu. Ashe ku oga kwata-kwatan kuma ɗan aiken oga kwata-kwatanmu ne. Aiko dan menene ba zai zama mun muku gori ba? To in mun wa mutane, in mun wa aljannu gori, su ne sakalain yan uwa halittanmu, su ne mukallafai kamar mu. Mun wa mala'iku gori, su ne la'a sunallaha ma amarhum fa'aluna ma zatanka dabbobi da itatuwa da tsirrai da ƙwari su za su zo su haɗa kansu da mu. Dama su ba sa magana ai. Dama waɗanda za su zo ‘yan takara daman daga mala'iku sai ‘yan uwan mu sakalai, su ma mukallafa ƴan uwanmu aljannu. To mun buge waɗancan, mun buge waɗannan. Su aljannun ma ba su da wanda za su gwada mana su mana gori da shi. Mala'iku ne za su ɗan yi kizir kizir su kawo mana Jibril, sai mu ce to oga kwata kwatan ku ɗan aiken oga kwata kwatan mu ne, sallallahu alaihi wa alihi. Dan mi ba za mu yi gori ba? Muna da abun gori, shine ce wahaya bihi tabaha. Ai Annabi Muhammad da shi ma ake gori ai, wanda duk ya samu annabi ya samu abun gori ai, duk kasantaccen da ya samu manzo Allah ya samu abun gori. Fanurun, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in baka san shi ba wani haske ne, amma bari ka ji ya yake wannan hasken wanda yake fanurun kuwinal akwanu minhu, ai minhu kuwinal akwan, daga Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallam aka kasantar da kasantattu. Duk wanda ya samu daga hasken Annabi Muhammadu aka samar da shi. A'a haka ne, ya ce eh haka ne mana, sai ce to fahu aslun. In ku haka shi ashe Annabi Muhammadu shine ma asalin dukkan kasantacce.
Sai kaga biredi, sai kaga fanke, sai kaga cincin, sai kaga kulikulin kubura, sai kaga haƙorin giwa, haƙorin giwa ake ce masa, eh, sai kaga fanke, na faɗi fanke ko, da sauransu. Sai aka ce maka duka daga fulawa ne. To me asali yanzu kenan? Fulawa. An gane? Sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa huwa asalun. Ashe manzo Allah sallallahu shine asali. Sai ce liza, saboda haka ne amsa abaha, ya waye gari ya maraita shine uban dukkan kasantattu. Shi ya sanya wani sufi ya faɗa akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa inni wa in kuntu bun adama suratan fali fihi ma'anan shahidun bi ubuwati. Yace ni Allah ya saka wasu da alkhairi, yana magana akan harshen Annabi Muhammad ne. Wawaye waɗanda ba sa gane abubuwa sai su ce ya ce, shi ko yana hakaitowa ne da ma'anan shi, wannan matsayin manzo Allah ne yake faɗa, sai yake hakaitowa akan kanshi. An gane? Suna da irin wannan, sukan shiga hali sai su yi maganganu, duk magana da suke suna magana ne akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ne zan ya kamata in ɗan yi wani ishara zuwa ga wata kasida wanda a sayyida Sheikh Abubakar Siddiq, mutumin Chadin nan mai diwanin nan mai daɗi, Allah ya saka masa da alkhairi, ya taɓa karanta ta. Wasu suna ɗaukar kasidar Shehu Ibrahim ce radiyallahu ta'ala anhu, amma ba kasidar Shehu Ibrahim bace. Har ma na taɓa gani wasu munkirai maƙiyan Shehu radiyallahu anhu Larabawa sun ɗauki wannan kasidar suna cewa wai a ji abin da Shehu Ibrahim yake faɗa, wannan ta nuna cewa ya fita daga musulunci kaza kaza. Wannan dai kasidar da shi Malam Abubakar Allah ya saka masa da alkhairi yana sanyo sunan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu cikin kasida, amma ba kasidar Shehu Ibrahim ba ne, wallahi ba kasidar Shehu Ibrahim. Asali da daddiyar kasida ce ma manyan waliyai suna maimaita ta akan wani mukami da suka kai wanda hali yake kwasan su, sai suna yin magana da harshen manzon Allah. Duk abin da suka faɗa suna nufin Annabi Muhammadu ne haka, ba su ba, suna dai su tarjuman ne na hadaran manzan Allah, hadaran manzan Allah take magana akan harshen su. Shine wannan kasidar da yake cewa ana kuntu ma'a Musa munajati rabbihi wa Musa asahu min asa yastamaddati, ana kuntu ma ayyuba fi hashwi ainihi fa ma bari'at aynahu illa bi taflati, ana ma ayyuba fi zamanil bala wa ma minene wa ma bari'at balwahu illa bi da'awati, ana kaza kaza ɗin nan, wa ma masjidin illa wali fihi minbarun wa ma minbarun illa wali fihi khutbati, da sauransu dai. Wannan kasidan ta Shehu Ibrahim ce, ba ta Shehu Ibrahim bace. Kuma ma asali shi duk wanda za a nasabta wannan kasidar zaka ji ai Shu Alil Harazimi Allah ya kara masa yadda ya tambayi Maulana Mushaf Tijani radiyallahu ta'ala a cikin Jawahirul Ma'ani, cikin babin tambayoyi da yawa Shehu radiyallahu ta'ala ya tambaya akan wannan baitocin, wasun su an danganta su zuwa ga Sheikh Ibrahim Dasuki Allah ya kara masa yadda, da sauran dai wasu daga cikin salihai. Shehu Tijani ke ce ai duk wanda kaji ya faɗi irin waɗannan abayatun ba wai shi ba ne, yana magana ne da harshen hadarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. So wannan dai shine. To a nan ma a wannan sufin da nake kawo baitin shi, wanda shine dalilin da yasa har na tafi can, yake cewa wa inni wa in kuntu ibn adama suratan wali fihi ma'anan shahidun bi ubuwati. Ce ni da kake gani na, ko da a sura dan adam ne ni, ana nuna Nana ce ni ma dan adamu ne, sai ce na yadda a sura haka ne, amma akwai wata ma'anar da idan mun koma shi kanshi Annabi Adamu ya san ni baban shi ne. Wannan yana magana akan harshen manzon Allah. To shine wannan amma da Shehu radiyallahu ta'ala yake faɗa, yake cewa fanurun kuwinal akwanu minhu fa huwa aslun liza amsa abaha. Ashe daga nan ne sai zama uban dukkan kasantattu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace laqad haqqal hana'u li binti Wahab. Wallahi sai da tuna Amina Allah ya kara mata yadda ta cancanci a zo a taya ta murna, ta cancanci a zo mata barka. Wallahi kar ka ɗauka cewa in kayi wa sai da Amina barka wai kawo girmame ta ne, ta cancanci a mata barkan ne. Allah ya ƙara mata yadda, ta cancanci haqqal hana'ul bintu Wahab, ta cancanci a zo mata barka, a taya ta murna da farin ciki da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ta zama wajibi ma a gode mata da ta ɗauko Annabi Muhammadu, ta zama shine ita ce sundukin da Allah ya saka ajiyar Annabi Muhammadu a cikin ta wata tara sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mata hamalat bihi nalat munaha. Ai dalilin ɗaukar cikin da addai da Annabi Muhammadu ta samu duk abin take so.
Shehu radiyallahu ba ana maganan wai in ta mutu a sanya ta aljanna ba, kamar yadda wasu suke ma inkarin ba ta. Shehu ce ai ta wuce magana aljanna, duk abin da Amina take so ta samu. Kai kana nemo ta aljanna bayan Annabi Muhammadu ne? Wai ita kanta aljannar dan me ake santa? Shehu ya faɗa, Allah ya ƙara masa yadda, ko yake cewa me yake cewa radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wala walantizadun fil jinani bi nashrihi lama hanna nahwal kuldi kullu mubassiri. Ai ba dan da Annabi Muhammadu ba yana aljanna, in an shiga aljanna ana shaƙar ƙamshin manzon Allah, ai da duk mai hankali ba zai nemi a kai shi aljanna ba. Da Allah sai aka je lahira, sai aka ce ga aljanna komai a ciki akwai, amma ba Annabi Muhammadu. Me za ka yi da ita? Sai aka ce ga Annabi Muhammadu a can wani guri daban gefen shama ba cikin aljanna ba ne. Me zai hana ka lura mana? Ai Allah ya nuna mana ma'anar. Madina ƙauye ce, ƙauye fitik kafin zuwan manzon Allah. Sunanta ma Yathriba, ya ahla Yathriba la muqama lakum farji'u. Da manzon Allah ya tashi ya koma Madina, dan ana so a ga ma duk inda Annabi Muhammadu kenan ne aljanna, duk inda Annabi Muhammadu kenan ne aljanna. Ka fahimta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa Madina, mi Allah yayi? Sai yanko aljanna ya kawo masallacin manzo Allah ya ajiye, ce ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Nan ne gurin da in ka shiga yanzu ka je Allah ya arzuta ka zuwa Madina, Allah ya arzuta mu gaba ɗaya, Allah arzuta mu gaba ɗaya, Allah ya ba mu ikon ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau da zaka je wannan wurin cikin rauda, sai ka bugo waya Najeriya, salamu alaikum wa alaikum salam, muna lafiya, wani kana ina ce wallahi ina aljanna, wallahi ko kai rantsuwa ba za ka yi kafara ba. Wani kana ce wallahi ina aljanna, wallahi ba za ki kafara ba. Ma bainar baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Wai daji ƙauye wanda ake ce la maqama lakum farji'u, yau Annabi Muhammadu ya je an kawo aljanna gurin. An kawo, ba Madina bace ta tashi ta shiga aljanna, a ta wuce wannan. Ai Madina tunda Annabi Muhammadu yana nan sai dai aljanna ta zo. Ban san ko an gane ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. So da haka kai da kake tunanin ka mutu nan gaba ka je lahira a kai ka aljanna, already aljanna ta cikin sai da Amina ta biyo. Ban san ko ka gane ba, kai da kake tunani ka mutu a kai ka aljanna nan gaba, to aljanna ta cikin sai da Amina ta biyo, Allah ya kara mata yadda. Shi yasa ce mata hamalal bihi nalat munaha, ba magana aljanna ke komai mata gama samu. Alaiha salatu wassalam, Allah ya kara mata yadda, Allah ya kara mata aminci, mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce mata hamalat bihi rusulun atauha yubashiruha tubashiruha kadal amlaku jaha. Yace mata hamalat bihi, ai tunda ta ɗauki ciki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, rusulun manzanni ne atauha suka riƙa jerin gwano suna zo mata. Annabi Adamu ya zo a watan farko, Annabi Shisu ya zo a wata na biyu, Annabi Idris ya zo a wata na uku, Annabi Nuhu ya zo a wata na huɗu, Annabi Salihu ya zo a wata na biyar, Annabi Hud ya zo a wata na shida, Annabi Musa Ibrahim ya zo a wata na bakwai, Annabi Ismail ya zo a wata na takwas, Annabi Musa ya zo a wata na takwas, Annabi Isa ya zo a wata na tara. Haka dai suke a jere. Ina ganin annabi wane ne cikin annaba da na lissafa wanda bai zo ba? Haka dai suke su tara. A wata na tara Annabi Musa ya zo, lokacin haihuwanta Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo. Kamar da yadda yake gashi nan ana karanta mana a cikin Al-Faidul Ahmadi fil Maulid Muhammadi na Shehu radiyallahu ta'ala anhu. So da haka ya ce to fa lokacin tana ɗaukar cikin manzan Allah, rusulun manzanni a tauha suka riƙa zowa suna gaida ta. Ka ji da kyau, yanzu idan manzo ya zo wuri, kai ne ka cancanta ka tashi ka je ka gaida shi, ko shi ne zai ce zauna in zo in gaida kai a inda kake? To tun da ba manzannin yanzu, kuma mutane wasu ba san darajar su ba, sai aka ce ga Buhari shugaban Najeriya nan, Malam Buhari na Daura, sai ce ga Buhari ya zo Ibadan. Bari in yi misali da garin da nake yanzu. Sai aka ce ga Buhari ya zo Ibadan, amma ya sauka a wuri kaza. Da Allah mutanen Ibadan ne suke zuwa su gaida Buhari a inda yake, koko shine zai riƙa bin su gida gida na zuwa na gaida su? Ka san me yasa suke zuwa su gaida shi a inda yake? Darajar shi. Ran da ku duk ka an ce Buhari ya je gidan wani har gida ya gaida shi, kai ka san waye wannan wanan a cikin al'ummar da yake.
To sai da Amina Allah ya ƙara mata yadda manzannin suka riƙa zuwa suna gaida ita. Mata hamal bihi rusulun atawha tubashiruha, idan suka zo sai suna mata bushara. Faqila man ant, qala ana Adamu. Faqalat man ant, qala ana Adamu. Faqala ma turid, ana Adamu Abul Bashri. Faqala ma turid, sai ce abshiri ya Aminatu faqad hamalti bi sayyidil bashri. Shi su da ya zo ce abshiri ya Aminatu faqad hamalti bi sahibi ta'wil wal hadith. Annabi Idris ya zo faqad hamal abshiri ya Aminatu faqad hamalti bi sayyidir ra'is. Annabi Nuhu ya zo ce abshiri ya Aminatu faqad hamalti bi sahibin nasri wal futuh. Annabi Ibrahim ya zo, Annabi Hudi ya zo ce abshiri ya Aminatu faqad hamalti bi sahibil shafa'ati fil yawmil maw'ud. Ko haka dai suka yi ta faɗa kowanne. Ko so da haka sallallahu alaihi wasallam haka suka riƙa zuwa suna gaida sai da Amina. Rusulun atauha tubashiruha, ya ce kazal amlaku jaha, mala'iku ma sun riƙa zo mata bayan manzanni, ta ga manzanni ta ga mala'iku, kuma duk wanda ya zo bishara yake yi. Yace kaza barhamu Shehu radiyallahu anhu ya ce kaza barhamu, ya ce haka Shehu Ibrahim Najl Alhaji dan Shehu Alhaji Abdullahi yubashiruha, ya ce haza wannan Ibrahim din dan Shehu Alhaji Abdullahi, ya ce yubashiruha, yana shi ma yana mata bushara, yuhanni'uha kai, yana mata barka, yana mata barka, khususan laura aha, ai laura aha khususan, kai daman ma na ganta da na fi jin daɗin yin barkan ma, yanzu ma ina aika sako, ina ma daman ma na ganta, ga barka ta, amma khususan laura aha, daman ma na ganta. Shehu radiyallahu anhu bi maulidihi uraji ne lafatihin. Shehu radiyallahu anhu ce ina nema uraji, ina fatan naila fatihin, samun fatahi, bi maulidihi, albarkar ranar haihuwar Annabi Muhammadu, albarkar hidimar da zan yi cikin maulidin manzan Allah. Allah duk abin da zan yi na hidima cikin maulidin manzan Allah, Allah ka sanya ya zame mun sanadiyyar samun fatihi. Ƴan uwa, kai in wuce ya kamata mu yi ma'anan fatihin nan. Fatahi a wurin mazaje, in na ce mazaje ina nufin sufaye, waliyai, shine ganin manzan Allah. Duk da fatahi a wurin 'yan zamani yanzu shine ka samu kuɗi, wannan jalabi sunan shi, jalabi sunan shi, amma ba fatahi ba. Fatahi duk ran da ka sun ce wani ya samu fatahi, to ya samu ganin manzan Allah. 'Yan zamani ko da an ce ai wani ya samu fatahi, ma'ana ya samu kuɗi. Akwai wata kisa da ake bayarwa, ana danganta ta zuwa ga Maulana Sheikh Ibrahim Musaddid Jos, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya jaddada masa rahama da yarda, Allah ya kara masa yarda. Mutanen Jos, musamman 'yan zawiyar Maulana Sheikh Ibrahim Musaddid, wanda ya ji wannan maganar daga bakina, ina so a inganta mana wannan kisar in ta inganta. Idan bata inganta ba, a faɗa mana mu daina faɗa. Saboda akwai maganganu da yawa da zaka riƙa ji ana cewa shehuwa na kaza ya ce kaza, shehuwa na kaza ya yi kaza, amma in ka bibiya zaka iske ba su inganta ba. Mun san da wannan matsalolin. So muna so ya kamata mu tace duk kissar da za a faɗa ko labarin da za a faɗa, a danganta ga wani salihin bawa daga cikin shehannanmu, a tabbatar tana da isnadi muttasili kuma yarwihi adlun dabitun an mislihi. Haka ya kamata. So da Allah mutanen Jos musamman idan sun ji wannan kissar, wanda yake da shaida a cikin waɗanda abin ya faru sun san ya faru zuwa ga Sheikh, a faɗa mana, in bai inganta ba mu daina faɗa. Abin da ake cewa wani daga cikin almajiran shi ya zo ya same shi ya ce masa akramakumullah, ai alhamdulillah wallahi na samu fatahi. Ya ce Allahu akbar, fatahi ce alhamdulillahi alhamdulillahi. So nawa kake ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Akramakumullah ba irin wannan nake nufi. Ce to fatahi kala kala ne, wani iri kake nufi? Ce ai ina nufin wallahi Allah ya buɗe da harkoki yanzu sun samu, ana dan samun kuɗaɗe ana yin hidindimu. Sai ce jalabi zaka ce, ai jalabi zaka ce, jalabi zaka ce. To wannan dai ƙarshen kisar ba sai na faɗa ba. Almuhim da ina so in ga ƴan uwa, in dai maganan kuɗi ne sai dai ku ce wani ya samu jalabi, amma fatahi ganin manzan Allah. Shi radiyallahu ce to bi maulidihi, Allah ina roƙo albarkan maulidin manzan Allah, uraji naila fatihi, ina neman samun fatihi. Wa ashrabu ma asirrin, sannan in samu shan ruwan sirri. Balmi ya haka ba ma ruwan ba, ruwayen in yi tasha. Shine sirrin sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Bi maulidihi uraji kullu khairin, Allah ina roƙo, ina fatan samun dukkan alkhairi bi maulidihi, albarkar maulidin manzan Allah da hidimar da zan yi da halartar da zan yi cikin maulidin manzan Allah. Allah ka mana haka gaba ɗaya kamar da Shehu radiyallahu anhu ya roƙa. Asiru bihi li aqrani zukaha, ai asiru bihi, in samu kasancewa, in zama, in koma zukan, hasken rana, li aqrani, ga tsaraikina, bihi, albarkar wannan alkhairin da nake nema in samu, ya zama ni ne zan riƙa haskawa zamani na hanyoyin ganin alkhairi, in zama ni ne fitilar alkhairi da jagoranci zuwa ga alkhairi ga al'umman zamani na. Ai ko ba sai an faɗa ma ba, Shehu radiyallahu ya samu haka, Allah ya ƙara masa yadda. Salatullahi yatba'uha salamun wa alin summa sahabin nahwa taha. To shine ya ce ba'da taha, ya ce salatullahi, tsirar Allah, yatba'uha salamun, aminci ya bi bayan tsiran, ma'ana tsira da amincin Allah su tabbata akan alayen manzan Allah, sun masahabin, da sahabban manzan Allah. Sai ce amma bari ka ji, ai ban faɗa annabi ba ko, ina nufin ba'a da taha, bayan an wa annabi Muhammad tukunna. Ka ji Shehu radiyallahu anhu ce salatullahi yatba'uha salamun wa alin thumma sahabin ba'da taha, salatullahi yatba'uha salamun wa alin thumma sahabin ba'da taha. Tsira da aminci na Allah su tabbata akan sahabban manzan Allah, su tabbata akan alayen manzan Allah, amma bayan manzan Allah, su bi bayan manzan Allah. Wato salatullahi yatba'uha salamun ala taha wa alin wa sahbihi radiyallahu ta'ala anhu. Wannan dai a takeici shine wannan tayin murna da nake ma yan uwa. Naga ya kamata mu kaddamar da wannan wasiƙa kasida ta Shehu radiyallahu anhu. Kenan mun yi wa watan Rabi'i Awwal murna da lalai da shigowa, mun yi wa da Amina, Allah ya ƙara mata yarda, barka da haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun kuma yi wa al'ummar musulmi tayin murna da watan manzan Allah akan harshen Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana, albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fatiha da salatul fatihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله sai an jima da daddare muna da karatun maulidi a nan garin Ibadan, kuma za mu fara da fasarar diwanin Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Zai zama wannan abin da na faɗa za mu fara shi da garin Ibadan. Allah ya sanya zama mabuɗi na alkhairi, kuma Allah ya ba mu iko ya datar da harshen mu cikin abin da za mu faɗa cikin fasarar baitocin Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.